Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu sanan za ku ji abubuwan da suke faruwa dangane da wannan babban mawaƙi da kuke gani, Dauda Kahutu Rarara. Wannan shahararren mawaƙi ne wanda ya sanu kuma aka san shi a faɗin Najeriya baki ɗaya, inda wasu ƙasashen ƙetare ma suka san shi kuma suke jin waƙoƙinsa a ko'ina kuma a kowane lokaci. A yanzu nan wannan babban mawaƙi ya janyo wa kansa wani gagarumin abu, wanda abin ya kai ga cewa ya wulaƙanta kansa kuma ya ci mutuncin kansa, wanda a taƙaice dai hukumar DSS da kuma hukumar 'yan sanda suna neman sa ruwa a jallo. Sai dai wasu da yawa sun tabbatar da cewa wato ya tsere ma ya bar ƙasar gabaki ɗaya, wasu kuma sun ce yana ƙasar kawai da ya koma wani gurin ne ya ɓuya, wato ya lanjare. Sai dai hukumar DSS sun ci gaba da bincike, inda ma ake zargin cewa sun kama shi. Sai dai wasu sun ce ba hukumar DSS ne suka kama shi ba, hukumar 'yan sanda ne suka kama shi. Ba don komai ba sai dai cin mutuncin da ya yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wanda cin mutunci ne ko kaɗan bai dace a yi wa shugabanni ba. Inda kuma ya kama suna ɓaro-ɓaro, inda ya wulaƙanta ya ci mutuncinsa. Hakan ne yasa dukkanin wasu 'yan siyasa suka ya jinin jikinsu, kuma bugu da ƙari suka janye dukkanin wasu mu'amalarsu tsakaninsu da Dauda Kahutu Rarara. Domin su da kansu a yanzu sun tabbatar da cewa Dauda Kahutu Rarara zai iya cin mutuncinsu kuma zai iya wulaƙanta su, haka zalika zai iya janye musu a kodayaushe kuma a kowane lokaci. Wannan abu ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki da suka ga cewa Dauda Kahutu Rarara ya fito social media yana cin mutunci kuma yana wulaƙanta Muhammadu Buhari. Inda idan ba ku manta ba, ba irin kirarin da ba a yi mishi akan Muhammadu Buhari. Inda shi ne mawaƙi na farko wanda ya dinga tallata Muhammadu Buhari a kafafen sada zumunta, musamman ma akan gurin da ya fi ƙwarewa, wato ɓangaren waƙa. Sai dai wannan abu ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki yanda ya fito ya dinga wulaƙanta Muhammadu Buhari. Haka ne yasa sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya janye mishi, ma'ana babu ruwansa da shi kansa Dauda Kahutu Rarara. Domin idan ya ce zai ci gaba da mu'amala da shi, shi kansa ya san da cewa nan gaba kaɗan zai iya juya mishi bayan da zarar ya sauka. Dauda Kahutu Rarara ya yi maganganu cewa shi fa a yanzu ya fi ƙarfin a bashi minista a babban birnin tarayya, wato Abuja, inda ya ce dai a bashi shugaban ministoci gabaki ɗaya na dukkanin Najeriya. Wannan abu ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki, musamman ma akan wannan furuci da ya yi, wanda hakan ya tabbatar da cewa Dauda Kahutu Rarara bai san me yake ba, kamar yadda abokan adawarsa suke faɗa. Kuma ya yi maganganu kan cewa shi fa a yanzu ya fi ƙarfin a bashi minista, kuma dukkanin wasu gwamnoni da aka ba su wato ministoci, wato tsofaffin gwamnoni da kuma wasu 'yan tafiya da ake tafiya da su, ya kamata a ce a dinga shawara da shi kafin a baiwa mutum mukami, domin ya san nashi kuma ya san ba nashi ba, kuma ya san 'yan tafiya, ya san waɗanda ba 'yan tafiya ba. Ya kamata a ce a bashi wani gagarumin matsayi kuma ce gagarumin mukami a cikin wato jam'iyyar APC, wanda zai dinga faɗa a ji, ba wai a dinga sa shi ba. Kamar yadda ya faɗa, inda yake cewa shi fa ba komai yake so a bashi ba, yana so a ƙwace shugabancin jam'iyyar APC gabaki ɗaya, a mallaka mishi a hannunsa ba tare da wani ya ce ba. Kuma shi ya kamata a ce ya dinga juya dukkanin jam'iyyar APC baki ɗaya, ba wai a dinga juya shi ba. Wannan furci ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki, musamman ma shugabannin jam'iyyar APC, inda abin ya ba su dariya, musamman ma shi kansa daga Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano. Abin ya yi matuƙar bashi mamaki, inda ya yi dariya ya ce tabbas yanzu na tabbatar da cewa Dauda Kahutu Rarara ƙaramin yaro ne kuma bai san me yake ba, domin da a ce ya san me yake yi ba ta yanda za a yi wannan furci. Maganganun suna ta yawa kuma maganganun suna ta yawo. Idan muka ruga dai ɓangaren ita kanta hukumar DSS da ake zargin cewa ta kama Dauda Kahutu Rarara, wasu suna matuƙar mamaki akan hakan, kan cewa ya za hukumar DSS ta kama Dauda Kahutu Rarara. Sai dai ku sani cewa doka ce ga dukkanin wani ɗan Najeriya, ko kuma ya ce doka ne ga dukkanin wani ɗan ƙasa, ga dukkanin wani wanda yake cin mutuncin shugabanninsa, domin shugabanni bai kamata a dinga cin mutuncinsu ba. Idan ma za ka ci mutuncinsu, ka sani cewa kar ka kama suna kuma kar ka yi wasu alamu da za a gane cewa wane ne, sai dai ka yi dai duk abin da za ka yi. Amma shi Dauda Kahutu Rarara ya furta suna baro-baro kuma ba tare da ya ji kunya ko kuma tsoron Allah ba. Idan muka ruga kuwa ɓangaren abubuwan da suke faruwa tsakanin shi da wannan babbar jaruma da kuke gani, wato mai suna Aisha Humaira, wasu da yawa sun santa akan ɓangaren fina-finai ko waƙoƙi, wasu kuma sun fi saninta a ɓangaren wato Dauda Kahutu Rarara, inda wasu da yawa suke cewa akwai alamomin tambaya ko kuma ayoyin tambaya tsakaninsu, inda ake zargin cewa tabbas akwai ɓoyayyiyar alaƙa tsakaninsu, musamman ma idan aka yi waiwaye kan cewa ana zarginta da cewa wannan alaƙa tasu ta yi ƙarfi. Inda wasu da yawa suke cewa soyayya suke yi ba wani abu ba, wasu kuma suke cewa ba soyayya suke ba, kawai dai mutunci ne ya haɗa su. Sai dai abin da yake baiwa mutane mamaki shine suna yawan yawo tare, suna yawan zuwa cin abinci tare, kuma sannan suna yawan zuwa gururruka wanda ake zargi akwai dai ɓoyayyiyar alama tsakaninsu.
Idan muka rugo dai ɓangaren da rigima da take faruwa, maganganun ne suna da yawa, kuma maganganun ne ba za su ƙare a yanzu ba, domin rigima yanzu aka fara ta. Kuma Dauda Kahutu Rarara, ku sani cewa ya shiga hannun hukuma ba don komai ba sai dan ya aikata, ko mu ce ko dan ya girbi abin da ya shuka. Girba hakan shi kaɗai ne zai matuƙar baiwa mutane mamaki. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha domin jin sirrikan 'yan siyasar Najeriya da kuma jarumai.